Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin dangina wanda Ummi Zaria ta wallafa. Sashen Malam Suleiman uwar gida ta nufa tare da magungunan da ta kwasa. Don dole wannan karan tana buƙatar ya bata damar bin sarki zuwa Kaduna har zuwa sanda zai gama amfani da magungunan, ita kuma sai ta dawo gida. Ta same shi yana shirin fita, sai dai hakan bai hana ta neman wajen zama ba kafin ta gabatar masa da buƙatar ta na son bin sarki. Abin so magana nake so mu yi, kuma na ga kana shirin fita ne. Eh, kafin ki shigo kam shirin fita nake yi, amma yanzu bayan shigowarki dole na ne in zauna in saurari mai uwar gida ke tafe da shi, dan na tabbatar ko ma menene yana da muhimmanci sosai. Ya karasa faɗa da murmushi a yayin da ya isa gare ta, shi ma ya zauna har jikinsu na gugar juna. Faɗa min, wani abin ne ya faru? Ta ce, eh to kusan hakan, domin abubuwa da dama sun faru kam, ko ma in ce suna kan faruwa, amma dai yanzu duk ba lokacin da zan yi maka bayanin su ba ne. Magungunan ta fiddo ta fara yi masa bayanin su ɗaya bayan ɗaya, domin ko tuni ya san da magungunan wajen Baba ɗan Magori. Ta ce, na yanke shawarin bin sa can ne saboda kaga a nan dai ba zai yiwu in ce zan yi ta jelan zuwa gidansa kullum ba, kuma shi ma ba zai yiwu a ce a nan gidan zai yi amfani da su ba. Kuma ko na bashi ina da tabbacin cewar ba lallai ba ne ya mai da hankali akan amfani da su ba, amma kaga a can dole zan tabbatar yayi amfani da su yanda ya dace. Sun tattauna sosai kafin sarki ya iso gida, har ta koma sashen ta ta yi shirin tafiya. Yana isowa gidan kai tsaye ba ɓoye-ɓoye ta shaida masa cewar binsa za ta yi su tafi Kadunan tare, ita da kanta za ta kula da batun magungunansa da Baba ɗan Magori ya aiko, da ma wanda aka kawo mata yau, sai dai bata faɗa masa cewar Hajiya ce ta kawo ba. To dai uwar gida ta yi nasarar ta sakeyar ɗan nata zuwa Kaduna garin gwamna. A gidan Hajiya kuma shi ma jarumin mu garin ya yi masa zafi, don haka shi ma tuni ya saita hanya zuwa gudun hijira. To ita uwar gayyar ko kwana nawa za ta yi tana jimamin nata mutuwar auren oho. To ga kuma malam da bai san wainar da ake toyawa ba har yanzu. To bar mu koma gefen Tima mu ji ita kuma wace irin waina take toyawa. A ranar da komai ya faru a gidan Minal, bayan Tima ta bar gidan, kai tsaye tana zuwa gida ta tattara kaf abubuwanta na amfani. Motar da sarki ya bata wacce take amfani da ita idan ta zo garin nan, da ita ta yi amfani ta bar garin, sai da ta tsaya a Kaduna nan ma ta kwashe komai nata tsaf, sannan ta nufi Lagos. A tasha ta nemi direban da zai tuƙa ta, suka tsadance ya ja ta tun daga Kaduna har zuwa Lagos a mota. Abin da bai taɓa kwatantawa ba kenan tsayin rayuwarta, amma tashin hankalin da take ciki yasa gaba ɗaya bata iya tunawa da batun hawa jirgi ba. Tima bata taɓa tabbatar da zancen 'yan magana da ke cewa tafiya yankin azaba ba ce har sai a wannan ranar, domin ta yi wujiga-wujiga ta kuma galabaita sosai. Haka ta dinga kwarara amai kafin su isa duk ta gama firgicewa. Adireshin gidan Birgediya Janar ta bawa direban, don haka can suka nufa. Shi da direba dama Allah Allah yake yi ya ga sun isa ba tare ta mace masa a cikin mota ba. Don haka suna isa, bayan ya tabbatar da gidansu ya kai ta, shi ma ya kama gabansa, domin dama ta riga da ta tura masa kuɗinsa a cikin akaunt ɗinsa tun ma kafin su taso. Ganin halin da take ciki na ciwo ya sa babu ɓata lokaci, anti da autansu suka kwashe ta sai asibiti, don kamar jira jikin nata yake yi su isa gida jini ya tsinke mata. To ta dai sha da ƙyar kafin likitoci su gano cewar cikin da ke jikinta ne ke neman hanyar fita, wanda ko ita uwar cikin bata ma san da zamansa ba. Dan ita bayan ta dawo hayyacinta da an take mata batun cikin ma musawa ta yi da cewa al'ada take yi, har sai da likita ya zauna ya mata bayanin cewa ba al'ada ba ne, ciki ne dai dama tun farko bai zauna a cikin mahaifarta ba, amma dai yanzu sun yi ƙoƙari sun mai da shi. Don haka za su ci gaba da riƙonta a asibiti har zuwa lokacin da cikin zai yi ƙwari sosai. Domin ba sa buƙatar ta yi koda wani aiki ne, hutu kawai take buƙata. Kuma hakan ba zai samu ba sai tana cikin asibiti. Ba don taso ba, haka nan dai a babu yanda za ta yi ta amince da zaman asibitin saboda soyayyarta na son haihuwar ɗa namiji. Duk da babban ƙudurinta na dawowar shine zuwa ta kai wa Oba ziyara don ya ɗaukar mata matakin gaggawa akan Sarki da Minal. Tunawa da batun Sarki da Aminatu cewa suna can fa suna cin amarcinsu da tsinke. A yayin da ita kuma take kwance a kan gadon asibiti har tana shirin rasa cikin da take fatan ya zame mata sanyin idaniya idan ya kasance ɗa namiji ne. Wannan tunanin da damuwar da ta ɗaura wa kanta shi ya ƙara sawa jikin nata ya rikice. A yawancin lokuta da dama muka tsinci kanmu da son ganin mun nesanta zukatanmu akan yawan tunanin wasu waɗanda muke ganin sun addabi zuciyarmu, sai dai kuma a sautari duk inda za mu yi ƙoƙari wajen nuna juriyarmu don ganin mun danne tunaninmu ko mu yi ƙoƙarin goge shi don kar ya zame mana abin da za mu rinƙa tunawa a koda yaushe, hakan sai ya faskara gare mu.
Domin kuwa wani yankin tunanin yakan zama dawwamamme ne tun daga cikin ƙwaƙwalwa har ma a cikin zuciyarmu. Hakan ne kuma ya faru da AK a ƙoƙarinsa na son ganin ya ture dukkan wani tunanin Minal bayan komawarsa Kaduna akan harkokinsa. Sai dai abin fasam ya gagara, domin sautari yakan so mai da kansa irin so busy ɗin nan wanda ba zai iya tunanin komai ba sai abin da yake yi. Amma sai kaga tun kafin aje da nisa ya gaza taɓuka komai, tun yana iya ƙoƙarinsa wajen ganin ya ɓoye komai a cikin zuciyarsa kamar yadda ya saba. Sai gashi kafin ya ankara hakan ya taɓa tunani da ma kuzarinsa. Sadiq, Musti, Yusuf sun sha zaunar da shi da son su ji takamaiman abin da ke damunsa, amma sam ya kasa faɗa musu komai. Kullum idan suka matsa masa da tambaya, sai dai ya ce musu gajiyar aiki ne kawai. Gashi kuma sun yi sanyi da shi akan ya koma gida ya huta, za su ci gaba da kulawa da komai, amma ya ƙi. To kwana biyun nan dai haka nan yake jin jikinsa kamar wanda ciwo ke son kamawa. Don haka yau ya yanke hukuncin zama a gida ya huta. Sai dai ko da ya kwanta da sunan hutun, zuciya da kwakwalwarsa ba su ba shi haɗin kai ba, domin ko tsaf ya nemi bacci daga cikin idanuwansa ya rasa. Hakanan yake jin zuciyarsa san babu daɗi, duniyar gaba ɗaya ta masa ƙunci. Inda wani zai tambaye shi me yake buƙata a yanzu, shi kansa ya san ba shi da wannan amsar, sai dai kuma a can ƙasan zuciyarsa yana jin sautin yarinyar nan na masa amsa kowa, sosai kunnuwansa suke buƙace da son jin muryarta. Muryar da a duk lokacin da ta shiga kunnensa sai tsigogin jikinsa sun mimmiƙe. Haka ma idanuwansa ke cike da mararin son ganin kyakkyawar fuskarta, fuskar da komai kuncin da yake ciki idan ya kalle ta sai ya ji ya samu sassauci. Ga dai lambar wayarta da ya lalubo a cikin group ɗinsu na dangi da suka buɗe domin tattaunawa, wanda shi ma yana ciki, sai dai kuma gaba ɗaya ya rasa kuzari da ƙwarin gwiwar kiranta kai tsaye, domin hakan bai taɓa faruwa a tsakaninsu ba. Kamar yadda bai taɓa kiransa ba, haka shi ma bai taɓa kiranta ba ko da wasa. Sai dai lokaci zuwa lokaci yakan zauna ya buɗe hotunan da ta ɗaura a DP ɗinta na WhatsApp, wanda takan canja lokaci bayan lokaci, ya yi ta kallo har sai ya ji ya gamsu sannan zai rufe wayar tasa. To yanzu kam an kai matakin da ba hoton yake buƙatar ci gaba da kallo ba, a'a, ita ɗin dai kawai yake son gani, ko da ko a ce ba za su yi wa juna magana ba. Sai dai kuma yanzu sosai yake tsoron abin da kusancin nasu zai iya haifar masa. Ganin cewar ba shi da wata mafita ya sa shi yanke hukuncin ɗaukar wayarsa don ya kira Hajiya. Ya tabbatar da cewa in dai yarinyar nan tana gida to fa babu shakka za a same ta ne tare da Hajiyar. Don kwana biyun nan ya gane cewa sam Hajiya ta bar yayin kowa sai na yarinyar nan. Kira ya danna wa lambar Hajiya ɗin. Kiran farko haka wayar ta ci gaba da ringin tare da bugawar zuciyarsa. Amma abin haushi har wayar ta gama ƙara ba a ɗaga kiran ba. Ƙara mai da wani kiran yayi, shi ma ɗin dai ba a ɗauka ba, kamar dai ya haƙura sai kuma ya kasa. Don haka sai ma ya ƙara kiran wayar a karo na uku. Kiran na gab da yankewa aka ɗaga daga can gefen. Assalamu alaikum. Hajiyar ba ta kusa, idan ta dawo za a faɗa mata an kira. Tana gama faɗin hakan ƙit ta yanke kiran ba tare ta saurari abin da wanda ya kira ɗin zai ce ba. Wata doguwar ajiyar zuciya ya sauke mai cike da tarin sinadaran da ke ba mutum natsuwar da ya rasa tsayin lokaci. Murmushi mai kama da dariya ya yi kafin ya furta a bayyane cewa mara jin magana, wato tunda ta isar da saƙon shi kenan sai kawai ta wani yanke wayar ko? To dama wa ya ce mata muryar Hajiyar nake son ji. Ƙara kiran wayar yayi a karo na huɗu, kuma wannan karan ma bata ɗauka ba sai da wayar take gab da katsewar. Ke yarinya, wa ya ce miki ki yanke min waya? Tun ban yi magana ba eh? In Hajiyar bata nan ke ba za ki iya amsa saƙon ba, kawai kin ɗauki waya ko gaisuwa ma babu, kuma kika yanke min waya. Hala baki iya karatu ba ne, baki karanta sunan wanda ya kira wayar ba. Wa ke magana? Ta tambaya kai tsaye babu ko ɗarɗar a cikin muryarta. Kai? Ya faɗa yana wani zaro idanuwansa waje don bai yi tsammanin amsar da za ta bashi ba kenan. Lalle ma yarinyar nan wai me take nufi da shi ne? Har shi ne ma wai za ta ce wa ke magana? Wane ne ke magana na ce? Ta ƙara tambaya. Baki iya karatu ba ne? Ko kuma muryar tawa ce ta zamar miki baƙuwa a yau? Ya maida mata amsa. Baka amsa min tambayar da na yi maka ba. Kaga malam, idan ba za ka faɗa min ko wane ne ba, zan yanke kiran ne. Ai na faɗa maka cewar Hajiyar bata nan ko? Kuma nufinka dan na ga suna shikenan ba zan tambayi ko wane ne ba, ta faɗa cikin ƙunƙunin da ta saba. Ni kuma na rantse miki da Allah, idan kika yanke min waya sai na zo har inda kike na zane ki, in ga ƙaryar rashin kunya. Eh, ai dama kai kullum maganar ka kenan zaka zane mutum. In ƙarfin gaske kake takama da shi, ka kama hanya zuwa sabon gari mana. Ai ga gidan 'yan dambacin, ka je ka dambace son ranka. Ba dai dan ka ji Hajiya na ce maka ɗan mai ƙarfi ba, shi yasa kake ƙara bubbuɗewa kana wa mutane barazana ko? Ni kuma insha Allah duk sanda ka taɓa ni, 'ya'yan mage zan hayo su tare min kai a hanya su yi min maganin ka.
Lallai ma yarinyar nan, wato kenan dai tsabar neman magana ne yasa take neman tambayar sa wane ne yake magana ko? Tsafta gane shi ne ashe. A bayyana ko ya amsa mata da cewa, "Okay, ashe ke ɗin yar sara suka ce, bani da labari. Ban fara ba tukunna, amma zan fara a kanka. Ai ban san yar ta'adda ce ke zaune tare da Hajiya ba, da tuni na miki cinne, amma yanzu tunda kin tona kanki, tun wuri ki tattara naki ya naki, ko dai ki koma gidanku, ko kuma daga nan ki wuce ɗakin mijinki da kika gudo kai tsaye. Haba tuzuru, ai sai ka fito kawai kanka tsaye ka ce bakin ciki kake ji saboda na dawo gidan Hajiya, zan hana ka rawar gaban hantsi kai da alakoran 'yan matanka. Babu shakka, ashe shi yasa ka tattara ka fece ko sallama babu tun ranar da muka yi ido biyu da kai ko? To bari in baka albishir. Nan dai gidan da kai ma kake takama da shi, ka sani cewa irin wannan takamar taka nake ji a kansa. Don haka yanzu da nake cikin sa kai kuma kake jin haushi ko? To sai dai ka share waje ka yi zaman ka a can inda kake ɗin, don gidan nan zamana a cikin sa kan babu fashi. Ke, wai ni ne dai kike cewa tuzuru ko? Ya tambaye ci. To ai na ga ba ƙarya ne ba ko? Ko ba tuzurun ba ne? To tuzuruwa, na san naki tuzurancin ne ma yasa har kike jin haushi na, don haka ke ma ga gidan nan ki share domin zaman zawarci. Ya ƙarasa faɗa da dariya a muryarsa. Kuka ta fashe masa da shi sosai a cikin wayar. Ni wallahi ba bazawara bace, Allah ya kiyaye min in zama bazawara. Haka take ta faɗa da muryar kuka. To in ba bazawara ba mecece? Faɗa min, yarinya ce ke koko budurwa koko matar aure? Ni ka ƙyale ni, ina ma ruwanka da ni ne? In ma mecece ni ai ni ya shafa ko? A'a wallahi ni ma ya shafe ni, baki ga shi yasa na kasa sukuni ba? Shiru yayi yana rufe bakinsa da hannunsa jin yana shirin yin katobara. Menene ya shafe ka? Ke kin ishe ni da surutunki, idan Hajiya ta shigo ki faɗa mata na kira, ko kuma ki ma bar shi kawai zan kira ta anjima. Kit ya yanke kiran bai ƙara sauraron jin ta bakinta ba. Murginawa ya yi sannan ya janyo filo ya rungume a ƙirjinsa tsamtsam cike da shauƙin soyayyar da ya daɗe bai ji shi a tare da shi ba. A wani lokacin ita kuma haka ta ci gaba da danna masa kira da namba ɗin Hajiyar babu ƙaƙƙautawa. Amma har ta ƙari kiranta ta gama bai ɗauki wayar ba, don ya san ko ya ɗauka faɗan dai za su ci gaba da yi, shi kuma yanzu nutsuwa yake buƙatar samarwa da zuciyarsa ba wai hargitsi ba. Yana cikin wannan yanayin ne har Yusuf da ya shigo gidan ya iso har cikin ɗakin bai sani ba. Shi ma Yusuf ɗin ganin halin da yake ɗin yake ciki, hakan ya sa kawai sai ya nemi kujera ya zauna ya ci gaba da kallonsa yana kuma nazartarsa, dan shi tuntuni ya fara harbo jirgin nasa, duk kuwa da yanda yake ɓoye musu hakan bai hana shi gano cewa soyayya ya faɗa ba. Ci gaba da juye-juye yake yayi akan gadon domin shi fa tuntuni ya fita daga cikin duniyar mutane ya haura can sama kololuwa cikin furannin soyayya. Shi ko Wase yana dai zaunan yana ci gaba da kallon ikon Allah. Dan dama tun da ya shigo ya kunna rikodin a wayarsa ya ajiye saboda maganin musu. Juyawar da yake yayi ne idansa ya sauka akan Yusuf ɗin da ke zaune akan kujera abinsa ya zuba masa idanu. Tsaki ya ja a bayyane kafin ya ce, "Wase, wani kalar rashin mutunci ne wannan zaka faɗo min cikin ɗaki haka babu notice? Ka san dai hakan haramun ne ko a musulunce ko?" "Eh, ai dan uban mutum tunda na san ba mata gare shi ba, me zai hana ni shigowa? Bayan na yi sallama ba a amsa min ba. Ko ka fara neman 'yan mata ne a cikin gidan nan babu labari? Aikin banza, ka wani kama filo ka kankame a ƙirji." Ya ƙara faɗan maganar yana jan tsaki, "Kai banza ne wallahi, kawai ina cikin yanayi mai daɗi ka zo ka katse min. Me ma ya kawo ka gidan nan? Ai na ce muku yau hutawa zan yi, babu inda zan je ko? Wannan kuma kai ka jiyo, amma kam tunda har na iya baro nawa iyalin na taho, ka san dole ka fita wallahi. Dan kira na samu daga wajen mutanen can na Barnawa." "Oh my God, to shine ba za ku je ku ji da su ba? Dole ne sai kun takura min? Haƙuri za ka yi ka shirya mu je, idan ka dawo sai ka huta, dan na yi musu alƙawarin cewar za mu zo." Ba dan ya so ba, haka ya shirya ɗin suka fice. Ba su suka dawo gidan nan ba sai yamma likis, ko da suka shigo abincin da suka siyo a hanya suka buɗe. Hankalin Yusuf kacokan ya maida kan AK da ke cin abincinsa hankali kwance. "Wai ka san me yasa wani lokacin bana son zuwa garin nan?" Ya tambayi AK. "Ina ko zan sani tunda ba tsibbi na fara ba," shi ma ya bashi amsa. "Ai kai banza ne wallahi, dan Allah dan Annabi ka taimake ni ko dan ni ka yi aure. Wallahi ka sani Allah ne shaida cewa da ciwon yunwa nake komawa gida duk sanda na zo garin nan saboda bana samun abinci da kyau. Haba dan Allah, ina ma amfanin katon namiji kullum ya je siyan abinci, amma fi sabilillahi idan kana da mata ni har zan ji wani ɗarɗar ne tunda ko babu komai na san zan ci mai daɗi ko da bai kai na matata ba. Ni wallahi ina mamakin inda ka kai ƙyanƙyaminka bayan na san ba a ko ina kake iya cin abinci ba a da, amma yanzu a garin nan da alama fa kaf gidan abincin nan sun san ka."
Ajiye cokalinsa yayi yana bin Yusuf ɗin da kallo, ya ce, "Kai, amma wallahi Wase ka ma raina min wayo. Ban yi aure don buƙatar kaina ba sai don saboda in ka zo gidan nan ka ci abinci? To kenan kuku zan auro a matsayin matana in ajiye maka, ko ya kake so in yi ne, eh Abba Ahmadu? Ai kai ka ji tsiyarka, san ba za ka tsaya a yi maganar arziki da kai ba. Eh, na tsiya na iya, can na fi ƙwarewa. Aure kuma layi ne, idan ni ma ya zo kaina zan yi shi ne, ko da kuwa ban shirya ba, ba kuma wani ne ke ci da ni ba, ballantana ya ce ya gaji. Ai kai a duniya in dai musu ne babu wanda ya kai ka, ga baƙar zurfin ciki, wanda in baka yi wasa ba sai ya zama ajalinka wallahi. Ba dai ka iya tara damuwa a cikin ƙirjinka ba? Ka zauna a waje har ka rasa abin da zuciyar taka ke muradi ko? Ai ka huta. Oh, ashe ka fara maita ban sani ba, tunda har ka iya gane cewa ina da wata damuwa. To malamin duba, faɗa min ya gobe na za ta kasance." Wayar da ya rekodin ɗin ɗazu ya ɗauko ya kunna rekodin ɗin ya ajiye a gaban AK, ya ce, "Za ka iya min bayanin wannan?" Hannu ya miƙa ya ɗauko wayar yana kallo. "Menene wannan ɗin?" AK ya tambaya. "Kai za ka bani amsa akan abin da ya jefa ka cikin shauƙi haka har na shigo cikin ɗakin tsayin lokaci baka sani ba." Sauke doguwar ajiyar zuciya yayi kafin ya ɗora da cewa, "Wase, yaushe ka koma ɗan sa ido bani da labari, ko kuma dai ka fara aikin binciken sirri ne a kaina?" Serious sosai Yusuf ya ci kafin ya kira sunan AK. "Abdulkarim Ahmad, yaushe muka fara ɓoye wa juna damuwar mu ne? Ba ni kaɗai ba, dukkaninmu mun san kana da damuwa, duk da kana ta ƙoƙarin ɓoye mana. Wanda kuma hakan ba sabon mu ba ne ɓoye damuwar juna. A ganin ka mu ba za mu iya tallafa maka ba ne idan har ka shaida mana halin da kake ciki? Su sauran sun sa maka ido ne don su ga iya gudun ruwanka, amma ni yau na gaza, ba zan iya barin garin nan ba har sai na san abin da yake damun ka. In kuma ban kai matsayin da zan sani ba to, duk da jikina yana bani cewa damuwar naka tana da alaƙa da mace, na kuma ƙara samun tabbacin haka ne saboda yadda na same ka a ɗazu. Faɗa min wace mai sa'ar ce ta yi nasarar samun ka. Ka sani ko ‘yar waye? Mu ɗin masu tsaya maka ne har sai mun ɗauko ta mun kai maka ita cikin ɗakinka. Zama na dindindin a matsayin matarka, ina roƙonka don Allah kar ka ɓoye min komai." Shiru falon ya ɗauka kamar babu wani abu mai rai a cikinsa kafin zuwa can AK yanke shirin da cewa, "Wata ƙaramar yarinya ce take shirin sa kaina ya tarwatse da tunaninta Yusuf." Sai kuma yayi shiru tsayin lokaci bai ƙara cewa komai ba. Shi ma kuma Yusuf ɗin bai tofa ba don so yake ya amayar da dukkan abin da ke cikinsa ba tare da shi ɗin ya takura masa da yawan tambaya ba. "Yusuf, ƙaramar yarinya ce fa, ni ban ma san ta yadda zan iya tunkarar ta ba wallahi, ballantana har kuma na gabatar mata da kaina a matsayin masoyi. Kai ma ka san hakan bai taɓa faruwa da ni ba, ban saba tarar mace don in gabatar mata da kaina ba, a kullum matan ne ke tare na suna gabatar da kansu da buƙatar su gare ni, don haka ban san ta ina zan fara ba wallahi. Kawai dai ina tsintar kaina a cikin farin ciki sosai a duk lokacin da na ganta ko kuma na ji muryarta. Haka kuma ina kasancewa cikin kewa da kaɗaici a duk lokacin da na nesanta kaina da ita. Ban san dalili ba, amma ji nake yi a cikin zuciyata cewa ita kaɗai ce nake muradi, ita ɗin za ta wadatar da ni in zauna da ita kaɗai a matsayin matata. A yanzu kam shine kaɗai muradina, sai dai kuma ban san ta yaya hakan zai faru ba. Kana so ka ce min har yanzu bata san cewa kana son ta ba? Wallahi bata sani ba, dan ban taɓa nuna mata ko da alama ba. Hasali ma aurenta bai daɗe da mutuwa ba, amma wallahi kullum da tsoron kar in ƙara rasa ta a karo na biyu nake yi. Bazawara? Wasai ya ambata cike da mamaki. Eh, bazawara ce, amma kuma wacce a zahiri ne ta amsa sunan, a baɗi ne kuma budurwa za a kira ta. Kai malam, kar ka wani yi mata kwaskwarima, duk macen da aka yi wa aure in dai an ɗaura to fa sunanta bazawara. Katse shi yake yi da cewa, ban damu ba Yusuf ko da wani suna za a kira ta, tunda har zuciyata tana son ta, ko a yaya na same ta hakan zan ci gaba da zama da ita, balle kuma abin da na shaida maka ina da tabbaci a kansa. Wace ce ita? Ma'ana dai ina nufin ‘yar ina ce, menene sunanta? Ina ne garinsu, kuma su wane ne iyayenta, duk ina so in sani don Allah. Kar ka damu kanka domin ita ɗin ba baƙuwarka ba ce. Ya ce, eh, amma ai in baka faɗa min ba, ba zan san ko wace ce ba. Sunanta Aminatu, amma Minal ake kiranta, yarinyar wajen Anti Jidda da ke unguwar Malamai Zaria. Kai, Yusuf ya ambata, kai mai jama'a, ba dai yarinyar nan da aka yi wa auren dole kwanan baya ba, ko ba mai kiranka ta zuro ba, ita fa, kai amma gaskiya kun dace. Ai wallahi in faɗa maka, dan ni dama tun lokacin can na so in yi maka tsegumi, amma sanin halinka ya sa na basar. To ya aka yi auren nata ya mace ne? Sakarin namiji da samu mana, ya kai ta gida ya kafe ta kamar wanda ya kai ajiyar kuɗi a banki. Ahaf, To ai mu alhamdulillah, in dai haka ne gaba ta kai mu, mai ya rage yanzu? Ai fadawa kawai zaka yi ayi faka-faka a wuce wajen, don wallahi yarinyar nan mai zafi ce, da zarar ka yi wasa sai dai ka fara ganin manya-manyan motoci na layi Alhaji. Kai bana son wulakanci, ya muna maganar arziki kai kuma kana sako wasa ne. Ba zancen wasa ba ne, Allah ko ni da a ce baka ciki to fa ni zan je in yi kamun kafa a wajen Hajiya a bani ita. In adana, tunda dama ai ka san kogi bai ki daɗe ba ko? Tsaki mai jama'a ya ja yana yunƙurawa da shirin bar masa wajen. Sorry dan Allah, I'm just kidding. Ni me zan yi da ƙarin wata ƴa mace kuma Allah na tuba, amma dai seriously zama bai ganka a nan ba, can ɗin dai da ka guda zaka koma domin ka san ƴan magana sun ce kula da kaya yafi banci giya, kar ka zauna a nan ka saki baki a can kuma sai ka koma ka ji ana wani zancen na daban. To idan na koma ta yaya zan tunkare ta? Sanin kanka ne cewa soyayyar nan dai ni baƙonta ne. Ban taɓa yin so ba, balle in san yadda zan sarrafa ta wajen aika saƙon inda ya kamata. Kar ka ji komai, in dai soyayya ne, matakanta ai ba tsauri ba ne da su kamar yadda kake zato ba. Mataki na farko da zaka fara takawa shine jawo ta a jiki. Kaga duk wannan muzuran naka da kiran zan zane miki jiki da kake yi, to fa duk ajiye su zaka yi a gefe, ka koyo tausasan kalamai wajen yin magana da ita. Kai, ban gane tausasan kalamai ba, dan Daudu kake so in zama a gabanta ne ko me? Kana ganin ita ma fa a tsaitsaye take kamar shinkafar da aka jiƙa da ruwan zafi aka tsame. Ita ba tafashe ba, ita kuma ba dahuwa ba. Yarinyar nan da zafi na ma ba tsoro na take ji ba, idan kuma na je mata a sanyi sanyi, ai shikenan sai ta ƙara samai da ni mahaukaci. Okay, to a tsaitsaye zaka tafiyar da naka salon soyayyar kenan ko? To ai yayi, dama irin salon ai yafi ba da citta. Ni dai ai mafita nake baka, in dai kana so to fa dole ne ka ajiye dukkan wani girman kanka a gefe ka jawo ta a jiki har ta shaƙu da kai. Idan hakan ya kasance to fa ba za ka sha wahala wajen yaɗa manufofinka ba. Jawo ta a jikin naka kuma sai ya haɗa har da ɗaukar ta kana ɗan fita da ita yin siyayya haka ko kuma shan ice cream. Idan ban manta ba tun a shekarun baya na santa da son cin kaza. Na san ka gane mai nake nufi ta wannan gefen ko, amma tsakani da Allah kar ma ka ce ban faɗa maka ba, za ka sha fama. Dan kalar ta ne kalar macen da suka kasance burin kowane cikakken ɗa namiji. Don haka sai ka shirya wa yaƙi da waɗanda za su fito da babban neman auren ta suma. Yanzu dai ina ga tunda kwana biyu kai ma baka leƙa ba, ai kawai ka tashi mu wuce Zariyan kawai, tunda mun riga da mun gama uzurin da ya kawo mu nan ɗin. Dama ni gobe nake son na wucewa sai, amma ba kwana zan yi ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.